الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A bibiyan ma'anonin ayoyin Alkur'ani mai girma, yau insha Allah za mu tashi sura ta gaba. Na'am malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازئات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة هاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
To wannan sura, a suratul Nazi'at, ita ma wahiya makkiya. Allah subhanahu wataala ya ce wan nazi'ati gharqan. Allah na rantsuwa da mala'iku waɗanda aka wakilta su zara ran waɗanda suke fito na fito da Allah, wato su zara ran kafirai, su zara ran fasikai. Wannan ya nuna ashe mala'ikun da aka sa su zara rai ba iri ɗaya ba ne. Akwai jinsin da yake aikinsu shine su zara ran waɗanda suke fito na fito da Allah, fajiran mutane, fasikan mutane, kafirai. To Allah na rantsuwa da waɗannan mala'iku masu zara ran kafirai, su ne nazi'ati gharqan, suna zarewa ne da fisga. Wato suna yana rantsuwa da mala'ikun da suke fisgar rai, fisga, su ne mala'ikun da suke zara ran waɗanda suka yi fito na fito da Allah. Allah ya kare mu. Wannan shitati nashta, Allah na rantsuwa da mala'iku da suke zara ran masu imani waɗanda suka sallama ma Allah subhanahu wataala, suka yi haƙuri da dokokin da Allah ya ɗora musu a wannan rayuwar ta duniya. Ita rayuwar nan ta duniya, duniya kurkuku ce ga mumini. Wani abun kana so, yana burge ka, yana baka sha'awa, jikinka na nuna maka ya kamata ka yi shi, amma tunda Allah ya hana sai ka janye. To kaga wannan haƙuri ne, mutum ya yi haƙuri da rayuwa. To lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo zara ransa, mala'ikun da za a turo, to wasu mala'iku ne masu zara ran mumini cikin nishaɗi. Wannan ya nuna lalle akwai mala'iku da aikinsu yake cire rai ne, to amma kuma ba jinsi guda ba ne. Akwai jinsin da yake su aikinsu kawai sai fasikin mutum, fasikin mutum, kafirin mutum, su kaɗai suke cire mawa. Su kuma masu imani shi kenan. Shi zai ga ce akwai mala'ikun azaba, akwai mala'ikun rahama. Kamar yadda aljanna akwai mala'ikun da suke kula da ita, kamar yadda wuta ita ma akwai mala'ikun da suke kula da ita. Za ka ji wato ana cewa mala'iku jinsi kaza to su ne suke kula da wuta, mala'iku jinsi kaza su ne suke kula da aljanna. To haka cire rayukan ma, mala'ikun da aka ɗora ma wato cire ran fasikai da kafirai daban, waɗanda kuma a za su cire ran masu imani su kuma daban. Kuma ya inganta a Ƙur'ani a wurare da yawa, Allah subhanahu wataala ya yi bayani, manzo Allah ya yi bayanin cewa Wanda Allah ya taimake su da imani, an zo cire ransu, to mala'iku har gaishe su suke yi, kuma za su musu bushara: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Allah ka azurta mu da imani nagartacce. Wasabihati sabha, Allah na rantsuwa da wasu mala'iku wanda suke kai komo a falali, a wato a falalin sararin samaniya, wato suke kai komo, su je su dawo, su je su dawo, su je su dawo. Wasu malaman suna cewa sauran halittun da suke kai komo a sararin samaniya ne Allah ke rantsuwa da su, inda wata sura Allah ya ce: la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kaga yasbahuna, sabihati sabha. Wato akwai halittu iri daban-daban na Allah subhanahu wataala. Kaga yanzu a ilimin da ɗan adam ya sani zai kaji ya ce akwai duniyan kaza, akwai duniyan kaza, akwai duniyan kaza a falalin sama, kuma suna kaiwa suna komowa. To wannan halittun na Allah subhanahu wataala, wasu malamai na cewa da shi Allah yake rantsuwa. Fasabiqati sabqa, Allah na rantsuwa da masu kai aiki cikin gaggawa na alheri su kai sama, kamar yadda muka yi bayani baya: inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun mu. Aka ce littafi an ce mishi illiyin yin ne saboda littafi ne babba kuma wanda yake sama, yana wani wuri ne wanda ke kusa da Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, magaryan tukewa. In banda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba taba ruwaito wani wanda ya tsallake wannan magaryan tukewan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam dan gata ne. Malaika Jibril ya je wurin Sidratul Muntaha, manzo Allah ya ce na ga bishiya mai ado, ban taba ganin abu mai kwalliya kamar shi ba. Malaika Jibril ya ce to iyaka na nan, ban taba wuce nan ba, amma kai an ce min ka ɗauki kafan daman ka ka tsallaka, ban san inda za ka ba. Ya ɗauki kafan shi ya tsallaka, ya je inda mala'ika Jibril bai taɓa zuwa ba. Sai da ya dawo nan sannan ya karɓe shi kuma suka ci gaba. To kaga a wannan wurin Sidratul Muntaha, a wannan bishiya, to a nan ne ofishin da ake shirya record file, file record, kamar ma'aikacin gwamnati ce secret file. To a nan yake na kowa, amma mutumin kirki. Mutumin banza nashi na can ƙarƙashin taɓo ne na wuta a ƙarƙashin ƙasa. Allah ya kare mu. Mun karanta cikin Suratul Mudaffifin. Daga tunda Allah ya faɗa maganan, ba wai zaɓi ba ne ba, haka take. To kai aiki sama mala'iku shine fasabihati sabha. Allah na rantsuwa da mala'ikun da suke kai aiki da gudun gaske, da an samu mutum ya aikata aikin alheri yanzu nan da gaggawa za su yi sama da shi. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Fal mudabbirati amra, Allah na rantsuwa da mala'iku da suke kai komo wajen gudanar da al'amuran da Allah subhanahu wataala yake so a gudanar masa da shi. Kaga halittar ɗan adam mun yi bayani tun yana cikin ciki, tun yana cikin ciki mani in ya kwana 42, Allah ya wakilta mun maniyin mala'ika. Malakan ya sanyi mishi wani mala'ika wanda zai kula da kiran halittar ɗan adam ɗin. Kaman ka ce kamfani ne shikenan, an je production za a yi aiki, to wannan mala'ika yana nan. To ba wai mutum kawai ba, duk halittun Allah subhanahu wataala an sha yin rantsuwa akan mala'iku masu tafiya da iska da masu tafiya da ruwa da masu tafiya da kaza, suna hidindimu. Duk waɗannan kai koman da ake yi, to su ne fal mudabbirati amra. Mala'iku Allah ya ɗora musu aiki iri daban-daban, suna kula da kaza, suna kula da kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza. To su mala'ikun da suke gudanar da waɗannan abubuwan, su ma Allah yana rantsuwa da su. To kaga ayoyi biyar, rantsuwa guda biyar. Yawma tarjufur rajifa. To ƴan uwa a sani akwai ranan da mai girgiza za ta yi girgiza, ƙasa ta tsage. Wato shine busa ƙasa na busa ƙaho na farko. Busa ƙaho na farko shine yawmu tarjufur rajifa, ranar da ƙasa za ta daddare, ta tsage, ta tsawa, a samu girgizan ƙasa. Shi huran ƙaho, busa ƙaho da tashin alkiyama, Allah subhanahu wataala ya ce kawai wani aiki ne na minti ɗaya fa, wani aiki ne na minti ɗaya. Ita duniya a tada ita gabaki ɗaya ba wani aiki ne wanda za a tsaya ana ɓata mu kai lokaci ba, aiki ne na minti ɗaya. To kuma mu yanzu wannan ayan ƙarara take a wannan zamani.
Ana girgizan ƙasa na seconds ne fa, seconds ake yi. An ƙasa ta motsa ta yi ƙiƙi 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 na sakan 3 ko na sakan 5 ko na sakan 10, amma sai ka ji inda ya rushe da mutanen da suka halaka da wanda ake nema ba za su ga sai kai wani ma ya tafi kenan, kai wasu ma sun tafi kenan, ba wai su ba, har da dukiyarsu gabaki ɗaya sun riga sun tafi kenan. Yanzu ne ake ƙoƙari za a yi wani gado mutum ya saya ya aje. Gadon mutum zai sai Coca Cola da ruwa sai ya aje a ciki. Idan an samu girgizan ƙasa zai iya wata 2 a ciki bai nemi wani abu ba. In yana gadon to yana sai ya sha ruwa, ya sha Coca Cola, ya sha ruwan sanyi, sai ya zo a ciro shi. To an ciro shi sai ya je ina? Ina za shi to? To saboda haka sai kai ƙoƙari ka tara kuɗi ka je ka sai irin wannan gadon, sai ka riƙa kwana a kai. In an yi girgizan ƙasa kai ba za ka mutu ba. To in ba girgizan ƙasan ba fa? Allah ya kyauta. Yawma tarjufur rajifa. To mu Allah ma ya sa kamar irin Najeriya an ce muna wai wani layi ne, akwai wani layi wanda wannan layin shi wanda yake nan kusa da nan wurin sunan ba girgizan ƙasa a wurin. Akwai inda suke kan wani layi, su wanda suke kan wani layin su ne suke fama da girgizan ƙasa. Su ma Allah ya sauke masu. Saboda haka yawma tarjufur rajifa, ranar da za a yi horon ƙaho na farko sai ƙasa ta tsatsage a samu girgizan ƙasa. Bayan nan fa tatbau har radifa, akwai huri na biyu. Wata rahun qiyamun yanzurun. Ya idan aka yi huran ƙaho na farko na mutuwa ne, huran ƙaho na biyu na rayuwa ne. Wancan nan an girgiza ƙasa shikenan, ƙasa gidaje sun rufta, rayuwa ta rufta, shikenan abu ya riga ya ƙare. Tatbau har radifa kuma an sake busa na biyu an miƙe. Qulubu yawma idhin wajifa, wasu zukata a wannan ranar zaka gansu a tsorace in aka tashi, a tsorace zaka gansu. Absaruha, idanuwansu fa khashi'a, sun koyar da kansu, suna da na sani. Ya Allah kada ka samu a cikin haka nan. Zaka ga ƙirjin suna bugawa, idanuwansu sun sauke shi ƙasa, suna kash, an riga an samu matsala. Kuma da na sanin da ba za a dawo a gyara ba. Ga sun dai sauke idanuwansu ƙasa suna cikin damuwa. Ya na Allah ya ce da can lokacin da suke duniya ga abin da suke faɗa. Ai inna lamar duduna fil hafira, yanzu mu dama za a sake dawo da halittar mu kamar yadda take. Ai da can haka suke faɗa, suna cewa to yanzu yaya za a yi, a yanzu za a iya dawo da mu fil hafira kamar yadda muke ɗin nan. Sukan ce ai idza kunna idzaman nakhira, idan muka zama kasusuwa rididdigaggu suka rube, idan an muka zama haka kuma sannan a dawo da halittar mu. Da haka suke faɗa. To sai gashi an dawo da halittar tasu, ka ku ga ai dole su sun koyar da ido, dole sun koyar da ido, suna cikin sun yi da na sani, da na sanin da ba ta da amfani. Qalu tilka idan karratun khasira, a duniya suna cewa in ku har za a dawo da mu, to in an dawo da mu ko to dawowa ne wanda zai ke cike da matsala. To ku ga matsalan an gani tunda an dawo da su. Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida, ya ce tsawa ɗaya ne fa, tsawa ce fa ƙwara ɗaya za a yi a mutu, kuma tsawa ce fa ƙwara ɗaya za a yi a tashi. Fa idahum bisahira, sai kaga kowa fili, kowa tangaran, kuma ma za a ga mutum tangaran wane wane. Kaga kila da zaman lafiya ake da ba don firgicin lokacin ba, sai da kuna gaisa, a wane kai ma kai so, eh wane kai ma kai, to ba ta wannan. Eh to tunda lokacin aka tashi, sai in an shiga aljanna ne sannan sai a fara munna. Eh ya quluna salamun alaikum, sai ka ji mala'iku suna salamu alaikum, kuma kuna salamu alaikum, ya aka yi ya ƙoƙari, ashe kai ma ka sha habawa, na sha da kyar. To kaga dai da kyar na sha, a yafi da kyar aka kama ni ko? Allah ka taimake mu. A cikin ranar tashi alkiyama duk gashi mun tashi, duk wanda ka sani, shi sa manzo Allah subhanahu wataala kai afuwa ne yake cewa Qur'ani fiye nema a ce duk waɗanda ka sani malam, ƴaƴanka ne, matanka ne, iyayenka ne, waye, duk ku haɗu aljanna malam. Ai ba ƙaramin daɗi za a ji ba. Amma ka nemi ina wane a ce ba shi, ina wane a ce ba shi, to kaga abu ya lalace, abu ya lalace. Sai in ka buɗe talabijin kawai sai ka gan shi gashi can a cikin wuta, kaga abu ya lalace. Fiyayyen ni'ima shine A gudu tare a tsira tare. Shi ya sanya kullum ya zama rayuwarka bushara kake ma kanka da iyalanka da kowa na alheri, ba na bala'i ba da sharri. Yanzu irin masu labarin kullum bala'i zai sauka da na mene amfanin shi? Ai ba amfanin shi. Kullum ana so a faɗi alheri ne, ana sa ran alheri ya samu, ana sa ran a samu sauƙi, ana sa ran a samu kaza. Amma sun tashi kullum banda sharri, za a shiga yunwa, bala'i ya zo, ai yanzu ma kaza kaza, ana cikin fitina kaza, ya an lura talauci ya mamaye wuri kaza. To mu duk mai aboki talauci kullum muna mai addu'a Allah raba su. Allah ka raba mu da talauci, ka ba mu yalwa mai albarka. Saboda haka bayan Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwan nan, to sai ya ba da labarin abubuwan da za su faru. Za a yi horon ƙaho na farko, za a yi na biyu, kuma a ranan za a samu wasu wallahi a tsorace, idanuwansu duk sun sauke ƙasa, saboda a duniya suna shakka akan akwai lahira, suna shakka. Yanzu duk ayan nan da ake faɗa na Alƙur'ani, Allah na cewa akwai lahira, akwai lahira, duk ba a yadda ba. To sai an zo an haɗu da lahiran kuma sai a samu matsala, ko kuma an yadda shaiɗan ya samu a gaba, saboda shaiɗan ba zai ƙyale kowa ba, shaiɗan ba zai ƙyale kowa ba, sai ya bi kowa, sai wanda ke da rabo shikenan. Shi ma da kanshi ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, su ne kadai za su sha, amma ba haka nan ba, a'a, za a sha wuya. Allah ka ba mu nasara. Na'am.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى فأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
To yanzu galibi Allah subhanahu wataala yakan kawo kissa ne don ya zama darasi. Ce hal ataka hadithu Musa, shin labarin Annabi Musa ya zo ma? Labarin Annabi Musa shin ya zo maka? Idh nadahu rabbuhu, yayin da mahalicin shi ya kira shi. Shiwa shi Annabi Musa din, bilwadi, a wani kwari tsakankanin duwatsu kenan, tsakanin dutse da dutse. Al-muqaddas, shi wannan kwari kwari ne mai tsarki. Akwai wasu tsakankanin, akwai wasu bagire, wasu wurare da Allah ya zaɓe su ya sa wuraren masu tsarki ne su. Kamar yanzu wanda suka tafi aikin haji ko umra daga Madina za su je wani wuri da ake cewa Muzdalifa. Yanzu an cike shi, an yi gini, an gina masallaci, an sa AC, an yi komi. Amma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwari ne. Manzo Allah sai da ya ce wannan kwari kwari ne mai albarka. To yanzu an gyara wurin, an mai da shi a yi daidai da irin mutanen da suka ci magi, za su iya zama a wurin su samu su sallah su yi komi. To amma har yanzu darajar wurin na nan. Wasu wurare za ga Annabi sallallahu alaihi ya shata su, ya ce waɗannan wurare ne muƙaddas, wurare ne masu tsarki ko masu albarka. To shine nan Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi Musa an kira shi a wani kwari tsakankanin dutse da dutse, amma shi wannan wurin almuqaddas yana da tsarki. Tuwa sunan wurin kenan, an Allah ya ce sunan wurin Tuwa. Har yanzu wurin yana nan, har yanzu wurin yana nan. Amma yanzu da aka kasa duniya eka eka aka saida, tana cikin Masar, tana cikin Egypt. Can hanyar Egypt da Rafa, wurin da zaka ji ana ta rigimar Rafa, mashigi tsakanin Masar da Gaza, Gazzatu Hashimin. To a nan hanyar, a nan wajejen za ka ga suna sa map, suna sa map, suna rubuta wurin Duwa. An gane wannan ko? A nan ne Allah subhanahu wataala ya kira Annabi Musa. Shi Allah yakan zabi inda zai gana da mutum inda ya ga dama. Za a gana da Adamu Musa, sai Allah subhanahu wataala ya zabi wannan wurin. Manzala kuma da za a gana da shi, sai Allah ya zabi sama. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ard. Me ya ka ce mishi? Idhab ila fir'auna, ka tafi wajen fir'auna, innahu tagha, ya kai mutuƙa a girman kai, isan shi yayi yawa, ya isa, ya isa, shi na jin ya isa.
To kuma galibi dama Allah subhanahu wataala in mutum na zalunci ko yana abin da ya ga dama, baya karya shi sai ya ce ya isa shi karan kanshi. In ya ce to na isa, ba wanda ya isa sai ni, to sai Allah ya karya mutum a gadon baya inda ba zai ɗoru ba. An gane wannan ko? Fir'auna ya yi abin da ya ga dama, ba fu shekara 1 ba 2 ba 10 ba 20 ba. Kuma ko yau haka rayuwa take, mutum sai ya abin da ya ga dama, sai in Allah ya tashi karya shi, sai Allah ya ɗaga mai kafa yana ga cewa shi ya isa, to sai Allah ya karya shi. Saboda haka innahu tagha. Fa qul hal laka ila an tazakka. In ka je ka ce mishi shin ko yana buƙatan ai mishi nasiha ya tsarkaka, duk waɗannan laifukan da yi shi Allah ba ruwan shi, sai ya yafe mashi. Mun sha jinjina wannan, muna cewa duk fa ba fa wani laifin da ya gagara Allah ya yafe shi, sai dai in fa ba tuba ba. Ko shirka mutum yake yi ma Allah subhanahu wataala, in ya ce yau ya tuba shikenan ba komai, sai Allah ya yafe mashi. Saboda haka ba wani laifin da za ka yi ka tuba, in Allah ya ga dama ba zai yafe maka ba. Allah ka yafe mana. Matsalan dai mutum ya mutu bai tuba, mutum ya mutu bai tuba shine matsala. Faqul hallaka ila an tazakka, ka gaya masa shin ko yana buƙatan ya tsarkaka a wurin Allah? Shin kana buƙatan ka samu tsarki? Wa hadiyaka ila rabbika fatakhsha, in shiryar da kai zuwa ga wurin Allah, ka ƙaunaci Allah, ka tsorace shi, ka bauta mishi shi kadai. Farahul ayatul kubra, ya nuna mishi ayan nan mai girma, ita ce sanda. Sanda Annabi Musa, Allah ya bashi sanda. Wannan sanda ita ce mu'jiza mafi girma na Annabi Musa alaihi salam. Ya ce atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Wannan sanda ina maida ita kujera, maida ta kaza, ina jan ruwa. In ya zo guga ya lankwasa ta, sai ta lankwashe, sai ta zama kaman fatsa, sai ta riƙe bakin guga. Ai ta janta, ai ta janta, ana sai ta ƙara tsayi kamar roba. Da shiga cikin rijiya ya ɗebo ruwa ko mun zurfin shi, in aka jawo kuma aka naɗe ta aka riƙe ta, ta dawo daidai. Bishiya ko mun tsayin tun aka tale kayan roba sai aka kakkaɓo bishiya. Duk wanda ya kiwo ya san zaka iske makiyayi baya rabo da adda da me, saboda ya sari ciyawa, ya sari ciyawa ko ya sari ganye ko ya sari itace, saboda ya sa ma dabbobin shi su samu sauƙin ci. Wani lokaci zai hau sama ya sassaro su faffaɗo don su samu abin da za su samu, dabbobi su samu abin da za su ci. To shi ba sai ya hau sama ba, in ya sa sandan ya tale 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 kamar roba sai kakkaɓo shi. Wannan sanda shi yasa ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra, komai tana yi wannan sandan. To aka nuna masa wannan aya a wata sura da aka sa ta sai ta zama macijiya. Fakazzaba wa asa. Duk bayan an gama wannan, Annabi Musa ya ce ƙarya ne, ƙarya, ai afwan, Fir'auna ya ce ƙarya ne wannan. Kaga Fir'auna, Allah ya kyauta. Wasa ya kangare, summa adbara, ya juya ma wannan maganan baya. Da ya juya bayan ya zauna a ya sa'a, kuma sai kuma yana kulle kulle. Ya bebi magana ba kuma ya koma yana kulle kulle, yanzu yaya za a yi, yanzu ya je ya samu irin su Hamana da kangararrun fadan shi. To yanzu yaya za a yi, tunda ka ce ka bijire, to ba sai a tsaya nan ba, a'a. Sun ma adbara, bayan ya juya baya kuma ya sa'a, sai ya tafi na kulle kulle. A ƙarshe fa hashara, ya sa ya kira taro, ya kira taro, fanada, kuma ya shela, ya jawabi, ya speech. Aka tara mutane da yake so a tara da jinsin da yake so, kuma sannan fanada ya shela. Faƙala ana rabbukumul a'la. Bayan duk ya gama bayani sai ce to idan ma da Allah to ya ji akwai shi, to shi shine babban, tunda akwai alloli iri daban-daban, to shi shine babba. Fa akhadahu Allah, sai Allah ya damke shi, na kalal akhirati, magana nan na ƙarshe, wal ula, da kuma maganan da ya na farko. Kaga tun a farko ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san kuna da wani Allah wanda ba ni ba. To kaga ba ita ce maganar farko ba. To duk a wani lokacin Allah bai kama shi ba, sai da ya ce ana rabbukum al'ala, ita ce magana ta biyu. To kuma sai magana ta biyun ta fita farko zafi. Can ya ce ne ban san kuna da wani Allah ba sai face ni, ba magana ta kare ba. To ɓanna ce wannan. To da ya tashi ɓanna ta biyu sai ce a'a, ni ne Allah mafi girma, in ma da Allah to na fi shi.
Allah ce to wannan magana ta biyan da ita muka fara kama shi da laifi, sannan kuma aka yi plus da maganan baya. Don so da yawa wani lokaci Allah subhanahu wataala, Allah baya son mu shiga, Allah baya son a mai gatse. Ko laifi mutum yake yi, in ya tuba ga Allah subhanahu wataala, to in ya sake yin na biyu, to na biyun shi zai tono na farkon, da na biyun za a kama shi da laifi. To in aka kama shi da laifin na biyun, sai kuma ya zaƙulo na farkon. An gane wannan ko? Fa akhadahu Allah, sai Allah ya damƙe shi, nakala al-akhirati wal ula, zunubin na ƙarshen nan da ya ce ana rabbukumul a'la, da kuma na farko. Inna fi dhalika la'ibratan. To kama wanda aka yi Fir'auna, ka gane duk wani ƙarfi da wani zalunci da wani nuna isa baya dawwama. Duk wanda za ka gan shi na jin shi mai ƙarfi ne, yanzu yana da ƙarfin da zai zalunci, ya cuta, ya ha'inci, to shikenan. An yi kangararre wanda ya fi shi zalunci, an yi Fir'auna. Ya zama darasi don kada mutum ya samu ƙarfi. Ƙarfin nan Allah ke ba da shi. Kuma kun ga zil autad ne shi, mutum ne wanda yake Allah ya ba shi rundunoni na yaƙi, ƙwararrun rundunoni ko masu yawan gaske. Yana alfahari da yawan rundunansa. Saboda haka wannan yawan runduna, in Allah ya zo sai ya karya ta, ba wani abu ba ne a wurin Allah subhanahu wataala, kuma cikin 'yan mintuna. Saboda haka inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Ga mai ƙauna Allah, mai neman ya gama da duniya lafiya, yake tsoron Allah, to wannan darasi ne gare shi. Kada ka samu wani ƙarfi, Allah ya baka aron wani ƙarfi, ya zama za ka wulaƙanta na ƙasa ko kuma waɗanda ba su da ƙarfi. An gane wannan ko? Na'am.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
Shi abin nan, Allah subhanahu wataala ya ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha. Wai shi mutum da yake ga ya isa, yana da ƙarfi, to wai shin, sai Allah ya ce, wai shin ku mutane da kuke cewa kuna da ƙarfi, shin kuna ga halittan ku shine yafi girma, yafi tsanani, ko halittan sama wanda Allah ya gina? Kuna ga ginin sama da ginin mutum, wai wanne yafi tsanani ne, yafi tsanani ne, wato yafi tsananin ƙarfi? Wato yadda Allah ya gina sama, ya tsara sama take da ƙarfin da bata faɗo ba, to kai ka san wannan ƙarfin ba a san irin shi ba ma, ba a san irin shi ba. To wai ɗan adam da yake ga ya isa, har ya isa wani abu, yana da tsananin ƙarfi, to shi yana ga da halittan shi da halittan sama, wai wanne ne yafi? Rafa samka, ku kalli fa yadda Allah ya ɗaga rufinta. Samkaha, rafa samkaha, shi ya ɗaga rufin sama. Yanzu duk wannan lilon fa da ake an kasa kaiwa sama, a ce yau gashi an wuce ta, sai dai a wuce hadari. Ko ba hadari ake wucewa ba, a ta barazana a ce an wuce hadari. Fasawaha, kuma ya daidaita saman yadda ya ga dama, ya daidaita saman kuma tana nan yadda take. Wa gadasha lailaha, kuma shi ya rufe daren, shi ya rufe dare na sama, sama yakan rufe ta. Wa akhraja duhaha, kuma shi ke bayyana wato yininta. Da daddare saman ka ji rub, da rana kuma sai ka ga abin da ka iya gani. Wal arda ba'da zalika dahaha, kuma ƙasa shi ya shimfiɗa ta, ya dunkule ta, ya shimfiɗa ta, ta zama ni'ima. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, a cikin ƙasa ya fitar da ruwa, ƙoramu ga sunan, wuraren kiwo ga sunan, kuma haka nan wuraren shaƙatawa ga sunan. Wal jibala arsaha, kuma shi ya samar da duwatsu don su zama sun riƙe ƙasa ɗin. Duka wannan mata'an lakum wa li'an'amikum, Allah ya tanada ne don ku ku ji daɗin rayuwa, ku bauta masa, dabbobin ku su ma su rayu, su ma dabbobin don ku aka samar da su, a samu nagartattun dabbobi saboda a samu nama.
An gane wannan ko? Duka hanya ne na abinci. An gane wannan ko? Saboda haka Allah subhanahu wataala yana zargin ɗan adam da yake da'awan ƙarfi, kuma duk abin da ya mallaka na ƙarfin gabaki ɗaya sai Allah yana bayanin nashi ne. Abin da ya mallaka yake ga shi wannan abin shi yasa shi ƙarfi har yake ga zai fito na fito da Allah. Wannan abin da ya riƙe Allah ne ya ga dama ya bashi shi, tun daga abin da ke cikin sararin samaniya zuwa abin da ke cikin ƙasa zuwa abin da ya tanada ya ɗora a ƙasa, duka ya tanada ma ɗan adam ne don ya ƙarfi. To su waɗannan abubuwan da aka tanada Allah ya ce to nashi ne. An gano wannan ko? Kenan bai kamata ɗan adam ya gaba da gaba ya rinka bugun ƙirji yana cewa shi wata tsiya ne ba, irin yadda Fir'auna ya yi, ya ma ce in akwai Allah to shi ne babban. An gano wannan ko? Fa idza ja'at tamatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Allah ya saka da alheri alarama. Dogo sura ce wannan, sai karanta ake ta yi, ake ta karanta. Allah ya sa mana albarka. Fa idza ja'at at-tamatul kubra, yayin da musiba mai gamewa ta zo, Allah ya kare mu. Tamma wato shine bala'i ya zo ya game da wanda ya shafa da wanda bai shafa ba, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba. A wannan rana ita ce ranar tashin alkiyama. In bala'in alkiyama ya zo, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba ma zai shafe shi. To yanzu ma jarabawa takan zo na rayuwa, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba ta haɗe da shi, ina ga kuma musiban tashin alkiyama. Yau mai tazakkaru insanu ma sa'a, ranar mutum komi zai gan shi tangaran, ba wani abun da mutum zai manta. Kaga tunda muke karanta surorin haka suke zuwa. Alimat nafsun ma ahdarat, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Wato da an ce maka yau ga kiyama ta tsaya, mutum bai bukatan a yi mishi wani tafinta, gaba ɗaya abin da ya aikata yana tune, ba wani abin da ya manta, tas yana tune. Ranan zuciyar shi tana kallo kar, idan shi na kallo kar, kwakwalwar shi tana nan lafiya lau. Yawwa, Allah ka ba mu nasara. Yau mai tazakkaru insanu masa wa burzatil jahimu liman yara, ranan za a zo da wuta kiri-kiri, kowa ya gani. Duk liman yara, ga wanda Allah ya ba ikon gani, ga ta nan wuta, ga ta nan. Fa amma man tsaga, kun ga wanda ya ƙetare iyaka a wannan rayuwar, ana ta jan hankalinmu, duniyar nan kurkuku ce. Mu san dokokin Allah, mu san yadda Allah yake so mu rayu. Wanda ya ƙetare iyakan da Allah ya shata, wa atharal hayatar duniya, ya tasa duniya a gaba, duniya a gaba. Kaga duniyar nan mutum ya bi ta a hankali tabbas, kada mutum ya zama mai mutuwan zuciya, yana jiran aime, yana jiran a bashi. A in an bashin Allah ya saka da alheri, amma wallahi mutum ya nema ma kanshi mafita. Yaushe ne nake jin wani yana ba da shara yana cewa kun ga masu tasowa, ya ce mu namu ta riga ta kare, kun ga kowa ya nema ma kanshi abin da zai riƙe kanshi, ya nema ma kanshi abin da zai riƙe kanshi. Ya ce kada ka dage ka ce sai hanya ɗaya za ka rayu, musamman mutum ya yi makaranta ya ce shi sai an ɗauke shi aiki, ya samu aikin gwamnati na an san albashi. Ya ce aikin albashin nan da kake ganin shi yana da amfani, ya ce amma fa wallahi yana da haɗari. Ya ce yana da haɗari. Kana saba kana da ansan 50,000, 100,000, 200,000, 300,000, rabin miliyan duk wata. Rana ɗaya ne fa a takardar da aka ɗauke ka an ce maka ko in ka kai lokaci kaza ka bar shi.
Amma in baka kai lokacin ba ma, ana da dama a ce ba a bukatan ka. Kai ma in baka buƙata, an baka dama, ba sai ka kai lokacin ba. A ce akwai waɗannan abubuwan guda uku ba a cikin takardar kowa. Lokaci kaza ka ba aikin, in ma baka bari ba, za a raba ka da ita. Kaga aikin na da lokaci. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, an gaya maka cewa in ka ga baka buƙata, to kana iya cewa baka buƙata. Na uku, kai ma in ba a bukatan ka, za fa a ce ba a bukatan ka. Yace kuma sannan abin da ake ba da wannan, duk wannan kuɗin da ake faɗa fa ba su iya riƙe mutum, ba su iya riƙe mutum. In ka kasa ma'aikata kashi 10, to kashi 5 ne ƙila abin da ake ba su za su yi harkar su lafiya lau, ko kashi 10 bisa 100, kashi 90 ba za su iya komi ba, ba abin da za su iya. Ya ce kowa ya ƙoƙari ya riƙa gaya ma kanshi, ya riƙa gaya ma 'ya'yan shi su haɗa karatu da sana'o'i iri daban-daban. Sana'o'i, kada ka ce karatu kawai kake so a yi ta yi, yake ce ana wahayi. A'a, a rinka samu wata sana'a ana gwamawa da ita, a rinka samu wata sana'a ana gwamawa da ita. Kuma kana gaya ma 'ya'yanka gaskiya, ku fi haɗa da wata sana'a, ko da ba su ji ba, saboda sun ga kana da rai. Sun ƙi yi, ba komi, ko ka mutu ne sun san baka cuce su ba. Eh, nan fa mahaifina ce in yi kaza, ni ne na ƙi, kaga magana ta ƙare, ka gaya mai. Amma ka bari kai maza ka gama, insha Allah nan gaban ka samu aiki, to nawa za a baka? Aiki irin na Najeriya ma mai cike da haɗari, aiki irin Najeriya mai cike da haɗari. Kuma sana'o'in nan gashi ana ta ƙoƙarin a watsar da su mutum waje. Kuma kada ka ɗauka sai ka yi sana'a fa a nan garin ko a unguwanku, ko a in fa ta kama ka bar garin ne ko ka bar unguwan ko ka je ne inda zaka samu sana'a ba, ka je kai sana'an ka inda zaka samu. Inna larari wasi'a, kasan Allah ya ruwa fa take da shi. In nan babu ka je can, in can babu ka je can, in can babu ka je can. Sai ka je lungu malam, ka ga wani yana zaune malam yana generating abin da kai, abin da zai generating kai a nan cikin gari sai ka shekara baka generating ba a wata ɗaya ko shi ko zai haɗa wannan. Ko abin da zai samu a wata 3 a shekara 5 a nan ba za ka same shi ba, kuma da same sana'a kuke yi. Saboda haka wato mutum ya yi ƙoƙari tabbas ya nema abin da zai kare mutuncin kansa. Kuma mafi girma shine ya kula da ɓangaren lahirarsa. Duk wanda ya fifita rayuwar duniya, shine Allah ya ce fa amma man tsaga, wanda ya ƙetare iyaka, wa atharal hayatad dunya, ya fifita rayuwar duniya, fa innal jahima hiya al ma'wa, to wutan jahima za a sashi. Yawa dan duniya ba, dan duniya wutan jahannama za a sashi. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah, wana han nafsa anil hawa, ya controlling zuciyarsa. Kada duk abin da zuciyarka ta raya ma kawai ka ce sai kayi. Fa innal jannata hiya al ma'wa, to wannan aljanna dan aljanna ne, Allah ka samu a ciki. Yasalunaka ani sa'ati, suna tambayan ka wai yaushe za a tashin kiyama ne, wai yaushe za a tashin kiyama. Allah ya ce ayyana mursaha, wata rana ce fa wanda mun ɓoye ta. Fima anta min dhikraha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon sa, me yasa kake ta yawan tambayan a gaya maka ranan ne? Shine fima anta min dhikraha, me yasa kake ta yawan tambaya a gaya maka ranan? Ila rabbika muntahaha, sanin ranan, haƙiƙanin ranan, date da komi, a to wannan na Allah ne. Inna ma anta munziru man yakhshaha, kai dai an ce kai gargaɗi ne ga wanda yake tsoron wannan ranan, ranan da Allah ya ce a tsorace ta, ranan da kiyama za ta tashi. Ga annahum yawma yarawnaha, ranan da za su ga kiyama, za su ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha, ranan da za su ga tashin kiyaman za su ɗauka duniyan ba su zauna ba sai face yini ko kuma su bahi. Wato in kiyama ta tashi tsayawa, shi ba Allah ya ce kalamhil basar, ita wa kiyama nan fa ba fa wani abu ba ne kawai kamar kyaftawa da bismillah ne. Yanzu yanzu nan za a ce za a kiyama, yanzu yanzu nan duniya za ta tashi. Saboda haka wurin Allah subhanahu wa ta'ala tashin duniya ba wani abu ne ba kwata kwata, baya daga cikin wata wahala wanda za sai an shirya mata, an kintsa, ana ta shirye shirye za ta da duniya. Oh, kalamhil basar, in Allah ya ga dama kamar mutum ya rufe idon shi sai ya buɗe, shikenan an yi rugu-rugu da duniya, duniya da abin nan, taurari sun in kadara sun gurɓace, teku ya cin basa ya batse, an banka mai wuta, shikenan ya ƙone, ruwan sha babu, komai ya wurgaje, shikenan kaga dimuwa ya zo, bala'i ya zo. Allah ka ba mu nasara. Saboda haka wannan sura tana ƙara karantar da mu cewa tabbas fa akwai lahira, kuma Allah subhanahu wataala yana na a madakata. Allah ka sanya mu yi nasara. In Allah kai mu gobe sai mu tashi lokaci na gaba.
Yan uwa, kamar yadda muka daga zuwa mu muka ce ya kamata a riƙa kula da lokaci, a riƙa kula da lokacin sallah. Lokaci na canzawa sosai, lokaci na canzawa, da lokacin fitowan alfijir da lokacin shan ruwa. Lokacin fitowan alfijir yana sauka, amma lokacin shan ruwa kuma yana ƙaruwa. Lokacin shan ruwa ƙaruwa yake yi. Shi yasa daga zuwa na ce kai wai su mai masu kalanda ya suka ce, aka ce kalandan ma haka suka ce. Lokacin shan ruwa daga ranar da aka fara azumi zuwa yanzu ba ɗaya ba ne. Me ya faru? Ya ƙaru, ba raguwa ya yi ba. Saboda haka na yi mana nasiha, na ce muku kun ga asalin musuluncin nan fa abu uku ne: kalman shahada da sallah da azumi. Zakka da haji na masu kuɗi ne. Ga nan za ta tafiya umra, suna da kuɗin su, ko ba haka ne ba? A to sai jirage suke tashi malam daga Najeriya kan bannan iska, sai jirage suke tashi suna tafiya, suna ta tafiya abun suna da kuɗin su. An gane wannan ko? Saboda haka masu kuɗi ne suke wancan ibada na masu kuɗi, amma ibada da ta gama kowa da kowa shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai sallah, sai azumi. To kada wani maka wasa da sallah da azumi, wallahi tallahi. Sallar nan kake makanka, azumin nan kake makanka. Kawai ka zauna da mutuwan zuciya, ai an kira sallah, wallahi in kai wasa zaka shiga lalura. An kira sallah, waye kira sallah, a ina, waye ce kira, waye ce lokaci yayi? An ce a gaggauta, an ce a gaggauta a kira, lokaci bai yi ba kenan? Ko kuwa an ce a gaggauta ne in lokaci yayi? An yadda an ce a gaggauta a wani lokaci, lokacin da lokacin shan ruwa yayi, to sai a gaggauta. Amma lokacin shan ruwa bai yi ba, kawai ka ce wa an kira sallah ka je ka faɗa ma hayaniya. Ƙila ladanin ma ya zo a ruɗe. Wani ladani ma ranar Alhamis ya sa kaya tafi masallacin Juma'a, ya ɗauka Juma'a ne. To irin wannan zai zo ya kira maka sallah, ya zo ya kira maka sallah lokaci bai yi ba. Ni fa ba da kai nake yi ba. Ko da kai nake yi? Allah ya kyauta ko? Eh to kawai ranar Alhamis mutum ya ga ladanin mu nan ranar Alhamis kawai sa malum malum ya aka ce mishi a yau Juma'a ne. Yau ba Juma'a ba ne, sai gobe. Ya ce au, to yanzu irin wannan da Allah ya zo ya kira sallah ba shi kenan ba, kai kuma kana an kira sallah ka je ka faɗa ma hayaniya. Azumin nan fa shine naka, ka tabbatar da ka tsaya kana ba wani gaggawa ke ba. Masallacin ku suna gaggawa ma ka jira in an kira sallah, in lokacin sallah kiran sallah yayi, in kaga ba za ka yi sallah ba sai ka sha wani abu, kai zaman ka ka sha ruwa, sun gama sallah su kai naka, babu wani abu a ciki. Yawa, ba wani abu a ciki, ba wani gaggawa ke wani burin sauri, a tsaya lokaci yayi ka sha ruwa. In ka samu sujada ɗaya ne Allah sa mata albarka, sai tafi wani wanda ya zo. Kada ka ɗauka don kowa ya samu sahun gaba fa, wai shi ke na fi kowa lada. A wani wallahi yana nan a sahun baya, ladan da yake da shi duk masallacin ba mai da shi. Tabbas ana so a zo da wuri, ana so kuma a zo sahun gaba in ya cancanta. In bai cancanta ba wallahi sai a samu matsala, kaga sahun gaban kaf wani ne ya zo sujada kadai ya samu albarkacin shi, duka masallacin suka ci. Ya tsaya ya kula da abin da ya kula. Saboda haka lokacin shan ruwa ya ƙaru, lokacin sahur kuma ya yi ƙasa. Saboda haka mutum sai ya lura, ya dakata da cin abinci. Sahabbai suna dakata da cin abinci tun lokacin alfijir kafin ya keto, tun kafin a tsaye da sallah suke dakata su yi karatun Qur'ani. Sai me kai ma ka dakata ka sha ruwa, ka dakata ka kintsa. In ma za ka sa sutura ne, ka sa sutura, ka sa turare, ka yi nafila, ka yi karatun Alqur'ani kafin lokacin sallan subahi yayi. Haka suke kintsawa, kuma ba sa shan ruwa sai rana ta faɗa, sai rana ta faɗa sosai. Mu yanzu nan muna kwari ne galibi, da a ce muna tudu ne ko muna ƙauyuka inda ba benaye da sauransu, zaka iya kallon yadda rana take faɗawa, inda rana take faɗawa. To mu muna kwari kuma ga gidaje sun mamaye mu. Saboda haka koda da kalandan zaka yi aiki, ka kalli yadda kalandan take. Kalandan ma fa ba a bi, kalandan ma ba za a bi ba. Kai kuma kana nan kana hargowa. Abin tausayi mata, mata masu jiran a kira sallah. Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Malam, kalandar ma da 41 ne, amma sai ga ana kira kafin lokaci.
Eh, kalandan biyu ne, wata kalandan da 42, wata kalandan da 41. Ai shine babban matsalan kalandun. To wannan lokacin ma ba za a jira shi ba. Yanzu daga zuwa na ce a ɗauko wancan kalandan, sai aka ce to yanzu abin da kalanda ta ce da 42. Wannan kalanda. Wata kalandan da 41, na ga wata kalandan da 43. To kai yanzu Kawai kana nan kana jira, ka riƙe dabino, ka riƙe kaza. Allah, an kira, an kira, an kira me? Waye kira? Eh, haka ne. Allah dai ya taimake mu. Saboda haka wallahi tallahi kada mutum ya bata azumin shi. Shikenan abin da ya riƙe. Baka da kuɗin zuwa umra, baka da kuɗin zuwa aikin haji, baka da kuɗin zakka. Zakka ma yanzu da za a ce nawa ne nisabi, sai ka rai ya ɓaci. Eh, Allah ya ji kamar bawan Allah, muna karatu a ce masallacin zama da gari, babin zakka kaza, ya ce, "Malam, wai dan Allah shi wannan karatu menene amfanin shi? Masallacin nan kaf ba mai fita da zakka. Wannan babi a bashi duk sai mun gama littafin nan. In ta zo sai a ɗauko shi a tsallake shi kawai gaba ɗaya." Wai ka jami mamaki, duk mazan suka ce ai wannan yayi yana shahara ta yi. Ana ta ashe ni ina ta kukewa, ina ta wahala, ina ta kaza da kaza. Yayi shiru yana kallo na, yace, "Yau dai malam bari mu magana. Wallahi tallahi wannan babi yanzu dan Allah masallacin nan kamata tambayi nisabin zakkan nawa ne, ba wanda ya sani. Balantana ka zo ka wani maganin shanu, mutum na kai mai haihuwa rago ya gagare shi, a ce wai zakan akuya kaza ne, zakan kaza. Ai wake magana wani zakan akuya kaza ne? Wake da akuyan? Ba akuyan, ba san, ba komi. A ɗauko babban kawai da yake da alaka da mu wanda muke yi sai a yi wannan. Ba za a ce ba za a yi shi ba, amma a bari duk sai an gama littafin. In an gama littafin ya zarka zama shine a ƙarshe. Na ce to Allah raba mu da talauci. Saboda haka yan uwa, wallahi mu kula da oral islam, mu kula da maganar sallah. Duk inda ka je kaga sallar ba zai ta yiwu ba, ko kaga za a rikita maka azumin ka, ka tsaya kai azumin ka lafiyayye, ka roki Allah subhanahu wataala. In duk kowa zai sha ruwa, ba abin da ya dame ka, jira. In ma masallacin ku ne duk an gama ho ho jira su su ga abin da suke, sai ka natsu ka sha ruwa. In sallah za su yi sallar su. In ka samu raka'a sujada ɗaya to ko raka'a ɗaya, Allah sa mata albarka. In baka samu ba, yi sallan ka, ka sha ruwan ka tafi. Amma ka je ka bi hayaniya, ka je ka rasa azumi, bayan shine abin da ya rige maka, kuma shine ma uraɗin, shine musuluncin, to wallahi tallahi ba ƙaramin haɗari ba ne. Wannan nasiha ce. Allah ya taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ga mu gare ka a cikin watan Ramadan, kwanuka 10 na ƙarshe suna ƙwanƙwasa ƙofa, suna shirin sallama. Ya Allah, ka sanya mu shige su da ƙafan dama. Waɗannan kwanuka na 10 na ƙarshe, ya Allah, su ne manufa na ƙarshe ga wannan azumi. Ya Allah, kada ka jefe mu da rauni a cikin waɗannan kwanuka. Ka azurta mu da lafiya da nagarta da addu'o'i nagartattu karɓaɓɓu. Duk abin da ya zama mana matsala, ya Allah, ka kauda shi. Ya Allah, kai ke ko akan kowa da komi. Wanda ke cikin faman wahalar rayuwa ko fatara ko talauci ko yunwa, Allah ka fidda shi. Allah ka fidda mu baki ɗaya. Wanda ke cikin yalwa, wadata da samu da buɗi, Allah ka ƙara buɗe mishi ƙofofin alheri. Allah ka buɗe mana baki ɗaya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Marasa lafiyoyin mu a asibitoci da gidaje da ma wanda ke tafi haka nan jikunan ba a jin daɗin su, Allah ka ba mu lafiya, ka sanya lafiyar ta amfane mu. Shugabannin mu, Allah ka taimake su akan daidai. Mu talaka, Allah ka taimake mu akan daidai. Yahudawan duniya da suke neman su wargaza duniya, su jefa duniya cikin musibu, ya Allah kai mana maganin su. Mu ma waɗanda su aka gutsuro aka kawo mana wannan ƙasa, suke azabtar da mu, suke haɗa mana rigingimu, suke jefa mana bama bama, ya Allah kana kallon su. Wanda suka ɗauko wannan kwangila ka san su, ya Allah kana ganin su, kana ganin da suke azabtar da mu, suke jefa mu cikin lalurori. Garuruwan ma da ba taɓa samun tashin hankali ba, yanzu ga yana an fara samu. Garuruwan da ba a taɓa samun tashin hankali ba, ga yanan an fara samu saboda miyagun sun shigo. Ya Allah kana kallon su. Ya Allah kana kallon su. Ya Allah ka karya su baki ɗaya, da su da waɗanda suke ɗauki nauyin su. Masu ruɗa mana matasa ta hanyar ƙwayoyi da duk sauran abubuwan shagaltarwa da suke azabtar da su, suke sa matasa su taso ba su amfani kawunan su ba, ya Allah kana ganin su. Ya Allah kai mana maganin su. Ka shiryi matasan mu, ka shirye mu baki ɗaya. Ya Allah kai ke da iko akan kowa da komai, muna ƙara kai kuka gare ka. Mu Yahudawan duniya, duk abin da suka tanada na ƙarfi, ya Allah ka karya su, ka karya wannan ƙarfi nasu.
Allahumma izzal islam wal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Ya Allah, ka sanya musulunci shine zai zama tuta mafi nasara a wannan duniya baki ɗaya. Wannan tutan kafirci tun da aka kakkafa ta, aka ɗaɗɗaga ta, ya Allah, kai ƙasa da ita. Allahumma ja'alna min a'zami ibadika indaka haddan wa nasiban fi kulli khairin taqsimuhu fi hadha al-yawm wa fima ba'dahu min nurin tahdi bihi, aw rahmatin tanshuruha, aw rizqin tabsutuhu, aw durrin takshifuhu, aw dhanbin taghfiruhu, aw shiddatin tadfa'uha, aw fitnatin tasrifuha, aw mu'afatin tamunnu biha, برحمتك إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم.